Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanta muku littafi mai suna Dr. Shazi. Ai daga jiya ta yi da zama saman kujera ta koma saman kafet ɗin da ta yi sallah. Jingina ta yi da gadon Shazim ɗin, tana saka hannunta a cikin nashi da ke da lafiya. Tsittai kamar mai bacci, addu'a take a ranta Allah ya bashi lafiya. Cike da tausayi Anti Rabi ke kallon ta. Ammi ce ta zo ta kwanta saman bed ɗin da ke ɗakin, amma ta ce a'a, ita ba ta jin bacci. Ƙyale ta Ammi ta yi, ta san dama da wuya ta iya bacci ba tare da Shazim ya farka ba, kuma ko ba komai ta jima a kwance. Kashe kwan ɗakin Anti Rabi ta yi, tsit ɗakin yayi kamar ba kowa a cikin shi, kowannen su bacci ne cike da idon shi. Aira a nan zaune bacci ya fara ɗaukar ta, da sauri ta farka tana ware idonta akan Shazim. Ganin har yanzu bai farka ba ne yasa ta mai da idonta ta rufe, tana sake damtse hannun shi da ke cikin nata. Wurin ƙarfe 12:45 can cikin baccinta ta ji kamar ana ambatar sunanta, da sauri ta ware idonta da suka kaɗa suka yi jawur, bacci ne cike a idanunta. Biki-biki take kallon shi ga hasken ɗakin da ke a kashe. A hankali ta lalubo bedside lamp ta kunna, motsi ta gani bakin shi nayi, ya zame oxygen ɗin da ke kan hancin shi. Da sauri ta matsar da fuskar saitin bakin shi. Sambatu ta ji yana yi yana ambatar sunanta, da sauri ta ɗago haɗin da janye hannunta da ke cikin nashi da nufin ta tada su Ammi ta sanar da su ya farka. Rike hannunta da ke cikin nashi ta ji yayi gam, da sauri ta mai da idonta kan shi, komawa ta yi ta zauna. Ya Shazim, ta kira sunan shi, a hankali ya shiga buɗe idon shi, da sauri ta rintsa ido ganin yadda idon shi yayi jawur, ga jini ya kwanta a cikin su. Hawayen tausayin shi ne ya wanke fuskar ta, hannunta da ke cikin nashi ya matsa, da sauri ta buɗe ido tana kallon shi. Dan lumshe ido yayi kafin ya buɗe su akan fuskar ta. Era ya kira sunanta, "Na'am ya Shazim," ta amsa mishi. Sake kiran sunanta yayi yana ƙoƙarin tashi zaune. Da sauri ta miƙe, taimaka mishi ta yi ya tashi zaune. Fulo ta zura mishi a bayan shi ya jingina da hannun shi mai lafiya ya jawo ta zuwa kusa da shi. Hannu ya sa ya shiga share mata hawayen da ke zuba daga idanunta. A hankali yake magana, inda ba dan tana kusa da shi ba, ba lallai ne ka ji abin da yake faɗa ba. "Please ki daina kukan nan, bana so," ya faɗa yana ci gaba da share mata hawayen. "Ya Shazim, waye yayi maka haka? Wa ke son raba ni da kai?" Ta faɗa kamar za ta sake fashewa da wani kuka. Girgiza mata kai yi alamar shi ma bai sani ba. "Da zafi ciwon?" Ta jefa mishi tambaya cike da tausayin shi. Daga mata kai yi alamar e, kamar za ta fashe da kuka ta ce, "Ban yafe wa duk wanda ya yi maka haka ba, sun cutar min da kai, Allah zai saka maka," ta faɗa hawaye na zuba daga idanta. Lumshe idon shi yayi yana jawo ta jikin shi, hugging ɗinta yayi yana ɗaura hannun shi da ke da lafiya a bayanta. "Ni ma ba zan taɓa yafe musu ba saboda sun sa man ke kuka." Zagayo da hannayenta ta yi a bayan shi. "I miss you," ta faɗa ai daidai kunnen shi. "Missing ɗina kawai kika yi?" Murmushi ta yi a hankali ta ce, "I love you." Murmushi shi ma ya saki yana ƙoƙarin ɗago da fuskarta. Shigewa ta jikin shi sosai. "Wash," ya faɗa yana zame hannun shi daga bayanta. Da sauri ta ɗago tana faɗin, "Sorry." Rintsa ido yayi sosai yana yin shi ya firgigit. "Sorry," ta shiga jera mishi. Ido ya ɗaya ya buɗe yana kallon ta haɗe da sakin murmushi. Turo baki tai tana faɗin, "Shine ka bani tsoro ko?" Ta faɗa kamar za ta yi kuka. Murmushi yayi ba tare da ya ci mata komai ba. "Shazim," Ammi ta kira sunan shi, da sauri suka kai duban su ga Ammi. Saurin sakin Aira yayi yana amsa mata kiran sunan nashi da ta. "Yaushe ka farka? Ya jikin naka? Da sauƙi?" Ta jefa mishi tambayar a jere, yanzu ya bata amsa. "Ya jikin naka?" ta faɗa tana ƙarasawa bakin gadon. "Okay, da sauƙi," ya faɗa. Matsawa Aira ta yi gefe, kunyar Ammi take ji saboda ganin su da ta yi. "Bari na kira Majid ya duba," Ammi ta faɗa tana juya. Da sauri Aira ta ce, "Bari na kira shi," ta faɗa tana nufar ƙofar fita. Gefen gadon Ammi ta zauna, sannan ta sake mishi ya amsa mata. Turo ƙofar ɗakin Majid yayi ya shigo, gadon ya nufo. Ƙarar buɗe ƙofar ne ya sa Mom da Anti Rabi tashi. Da mamaki suke kallon Shazim da ke zaune. "Ya jikin naka?" Majid ya faɗa yana cire mishi oxygen ɗin daga wuyan shi. "Da sauƙi, ina ke maka ciwo yanzu?" Kan shi ya nuna ma Majid ɗin. "Okay, ba damuwa, zai daina. Bayan kan babu inda yake maka ciwo?" "Babu," ya bashi amsa. "Allah ya sauwaƙe," ya faɗa yana nufar tebul ɗin da magungunan shi ke akai. Sannu Abi da Abba suka shiga jera mishi yana amsa musu. "Yana buƙatar abin da zai sa ma cikin shi saboda ya sha magani," Majid ya faɗa. Da sauri Aira ta nufi flask ɗin ruwan zafi da Umma ta kawo. Kwaf ta ɗauka, tea ta shiga haɗa mishi. Wani ɗan wari Majid ya ɗauka tare da robar ruwa da brush sabo. Taimaka ma Shazim ɗin yayi ya wanke bakin shi kafin ya tattara komai ya nufi toilet. Aira da kanta ta shiga bashi tea ɗin, ko kunyarsa Ami da Abi da ke ɗakin bata ji ba. Bayan da ta kammala bashi ne Majid ya bashi magungunan shi ya sha kafin ya ce ya kamata ya koma ya kwanta. Kwanciya yayi, Aira ta ja mishi blanket, chairs da ke ɗakin ta jawo zuwa bakin gadon. Zama ta yi tana zuba mishi ido kamar za ta cinye shi. Ofis ɗinsu Abi.
Suka koma bayan sun ƙara mishi a jiki. Washe gari tun da safe su malam suka zo, farin ciki ne ya lulluɓe su lokacin da suka yi arba da Shazim, ga jikin nashi alhamdulillah. Kabir tun da safe suka zo har da daɗin shi da Khalid da Momi da Hidaya. Aira bayan zuwan su Anti Juwairiya, Iliya ya kai su gida ita da su Ammi dan su dan huta su yi wanka. Kamar kar ta tafi Shazim ya ji. Ita ma haka ba dan taso ba ta tafi. Bayan tafiyar su Aira, Salim ya zo tare da Umma da Sa'ada, su ma sun yi farin ciki ganin yadda Shazim ɗin ya farka ba yadda suka yi tunani ba. Sake duba jikin shi Majid yayi, alhamdulillah. Su Anti Uwani Abba ya kira ya sanar da su abin da ya faru. Hankalinsu ba ƙaramin tashi yayi ba, sauƙin ma ɗaya da Abba ya sanar da su jikin Shazim ɗin da sauƙi. Aira bata wani jima ba ta dawo, a can ma ta baro su Ammi saboda su sai da yamma za su dawo, ita kuwa ba za ta iya jiran sai yamma ta sake ganin shi ba. Da za ta tafi har da girki ta yi mishi, ta ɗaukar mishi kaya wanda zai iya sawa ba tare da sun takura shi ba, duk da bata sani ba ko zai iya canjawa na jikin shi yanzu. Iliya ta sa ya maida ta ba tare da su Ammi ma sun sani ba. Akan fuskar shi kadai ta fahimci yadda ya farin cikin dawowarta da wuri. Bakin gadon ta nufa tana ajiye kayan da ke hannunta. Ya jikin? Da sauƙi alhamdulillah, sai ke warki, ya faɗa a hankali don kar su Anti Juwairiya da ke ɗakin su ji. Murmushi Aira ta yi, gani na dawo nima har ma na yi maka girki. Girki? Eh, ta bashi amsa, jinjina kan shi ba tare da ya ce ƙala ba. Shigowa ɗakin Majid ya yi da duk wani kaya na buƙata wajen goge jikin mara lafiya a saman tebul ɗin da ke ɗakin ya ajiye. Ganin haka ne ya sa su malam ficewa tare da su Anti Juwairiya. Tashi Aira ta yi da nufin bin bayan su, da sauri ya riƙo hannunta, ina zaki? Ya jefa mata tambaya. Zan jira a waje. Jawo hannunta ya dawo, ki zauna, wannan aikin ki ne ba na Majid ba, ya faɗa yana ɗan hararar Majid ɗin. Dukar da kai Aira ta yi tana wasa da yatsunta, a gabanta na ɗan faɗuwa, ita banda abin shi ta ya za ta iya goge mishi jiki. Murmushi Majid ɗin yayi, ka harare ni mana tunda ka samu ka farka baka san inda kanka yake ba, ai da baka samu damar hararata ba. Ki zauna mana, Shazim ɗin ya faɗa. Zama ta yi ba tare da ta ko kalli ɗaya daga cikin su ba. Madam, bari na nuna miki kayan tunda boss ɗin ya ce baya son nawa, ya faɗa da zolaya. Kayan Majid ya shiga nuna mata da yadda za ta yi amfani da shi, duk da ta sani ya ƙara mata bayani ne don kar a samu matsala tunda ita har yanzu ɗaliba ce. Yana gama nuna mata komai ya fice daga ofis ɗin. Ko da ya fita sai da malam ya tambaye shi lafiya, sanar da shi yayi shi ya zaɓi Aira ta yi mishi kamar hakan zai fi, kuma abin da take karanta kenan. Tashi ta yi ta haɗa ruwan da za ta yi amfani, ruwa mai ɗan ɗumi ta haɗa da duk wani abun buƙata kafin ta saka ƙaramin towel. Bayan ta zame mishi blue ɗin rigar da ke jikin shi, a hankali ta shiga matse towel ɗin daga cikin ruwa tana gasa mishi jikin shi. Ba ƙaramin daɗin gasa mishi jikin da take yi yake yi ba, har wani lumshe ido yake. Sai da ta share rabin awa tana gasa mishi jiki. Da ta zo janye towel zai ce wurin bai gasu ba, duk ya faɗi hakan sai ta yi dariya. A haka suka lalace har suka ja lokaci. Bayan ta kammala mishi ne ta canja mishi wata riga daga cikin rigunan da Majid ya shigo da su. Abincin da ta girka mishi ta shiga bashi, da ƙyar yake amsa saboda bakin shi babu daɗi. Tana cikin bashi abincin Majid ya sake dawowa saboda ya san zuwa wannan lokacin ya isa a ce ta kammala goge mishi jiki. A saman sofa ya zauna, spoon ɗin da take bashi abinci ya amsa, shi ma ya shiga bata abincin dan ya san da wuya idan ta ci wani abu. Nokewa ta shiga yi saboda Majid da ke zaune. Fahimtar hakan ne yasa Majid ɗin cewa kuma babu inda zani ba, ai kwa bari a sallame ku tukun. Harara Shazim ya watsa mishi ba tare da ya ce komai ba. Dariya Majid ɗin ya saki. Suna a haka su malam suka sake shigowa duba jikin Shazim ɗin, lokacin har Abi da Fafa da Mansur sun dawo. Masha Allah suka shiga furtawa ganin yadda jikin nashi yake kyau. Ammi sai da yamma suka dawo. Yau canja musu kwanan aka yi. Anti Rabi da Mam gida suka koma. Aka bar Ammi da Anti Juwairiya sai Aira. Ammi ta ga ikon Allah, Shazim ko kunyar ta baya ji yake nanike ma Aira. Ko toilet ta ce za ta, ya fara korafi kenan za ta tafi ta bar shi kaɗai. Sai ka ci wani ƙaramin yaro. Aira kuwa kamar ta binne kanta haka take ji dan kunyar abin da yake. Ammi da Anti Juwairiya yi suka yi kamar ma basu san da zaman su a ɗakin ba. Washe gari su Anti Uwani suka zo tare da 'ya'yansu kowanne da matar shi. Su Lukman ma ranar suka zo shi da Faisal da Mahmud, kowannen su da matar shi. Suhaila a cikinta yayi girma sosai dan har ya shiga watannin haihuwa. Sai 'yan ɓoye-ɓoye take gani take kamar dangin Lukman ba lallai su so ta ba, amma ganin yadda kowa ke nan da ita ne yasa ta ɗan saki jikinta. Momi ma sosai take janta a jiki, hakan ya kwantar mata da hankali har ta saki jiki da su Aima. Kwanan su biyu suka koma har da Momi da Mom saboda jikin Shazim ɗin alhamdulillah ya samu sauƙi sosai. Washe gari ma Majid ke tunanin sallamar shi ya ƙarasa jinyar a gida. Awal ne zaune a ofis ɗin Majid kan maganar sallamar Shazim gobe. Ya samu Majid da maganar yana son ya ƙara ma Shazim kwana ɗaya ko biyu kafin ya ce zai sallame shi, saboda zargin da suke daɗi ne ya mishi haka, kuma sun san yanzu duk inda yake ya ji labarin farkawar Shazim wanda ba hakan ya so ba. Sun san yanzu duk inda yake ran shi a ɓace yake da kuɓutar da Shazim yayi, sannan suna zargin zai iya kawo ma Shazim ɗin wani farmakin tunda ba haka ya so ba. Yana son sai sun gama duk wani bincike.
Bincike akan inda su daɗin suke kafin a ce Shazim ya koma gida, don a nan Abnur sai ya fi zama safe sama da gida. Duk da duk inda kake Allah ne mai karewa, ko da kuwa a gaban daɗin yake bai isa ya yi mishi abin da Allah bai kaddara ba. Hakan yayi Awwal, zan yi ƙoƙarin yi ma Shazim bayanin yadda zai fahimta insha Allah, asirin duk wanda ya mishi hakan zai tonu. Majid ya faɗa duk da yana jin ɗacin a ce wai sirikin shi ne mahaifin matar shi ne yake da wannan mugayen halaye. Yauwa Majid, na ji daɗin jin haka daga bakinka, insha Allah ni ma zan yi ma Papa bayanin yadda zai fahimta. In ya so ko gobe da yamma sai ka sallame shi. Okay to shikenan, Allah ya nuna mana goben lafiya. Majid ya faɗa. Ficewa daga ofis ɗin Awwal yayi. A zaune suke a babban falon da ke gidan gona, yanayin fuskar su kaɗai ya isa ya sanar da kai tsantsar ɓacin ran da suke ciki. Motsi kaɗan sai dai su ja tsaki. Dadi ne ya fara magana cikin kausasshiyar murya, wallahi na yi alkawarin ba zan taɓa ƙyale shi ba, daga shi har mahaifin nashi. Idan ya tsira a wannan karan ba zai tsira a gaba ba. Gaskiya ya kamata mu ɗauki mataki mai girma, don na san duk inda suke yanzu sun san mu ne muka kai mishi farmaki, kuma za su sake damtse ne don ganin sun kama mu. Haka ne, shi yasa nake son Matawalle ka haɗa min biza yadda da aikin yana kammaluwa mu bar nan zuwa wani lokaci, bayan kowa ya manta da mu sai mu dawo. Dadi ne ya faɗa haka. Sai a sannan Matawalle ya saka baki a maganar, na riga da na gama wannan shirin, ko yanzu kuke so mu bar ƙasar babu wata matsala, ku nake jira. Gobe za mu kawo ƙarshen komai, ana sallamo shi daga asibiti za mu gama da shi da mahaifin nashi, in ya so jibi sai mu wuce. Hakan yayi, yanzu abin da za a yi bari na kira Bullet don su zama cikin shiri. Jinjina kai yayi, waya mahaifin Aryan ya ciro daga aljihun malum malum ɗin shi ya danna ma Bullet kira. Bugu biyu yayi picking, ko gaisuwar da yake mishi bai tsaya amsawa ba, ya sanar da shi abin da suke so yayi musu da kuma zuwan da za su yi Lagos gobe. Yana gama sanar da shi ya rejectin call ɗin. Shazim a zaune yake saman gado yayin da Aira ke kwance saman chest ɗin shi. Babu kowa ɗakin su, Ammi sun je gida su dawo. Malam da Papa da Abba suna ofis ɗin Shazim ɗin. A hankali yake shafa bayanta, ta yi lamo kamar mai bacci. Me yasa kika ki bari Hidaya ta duba min lafiyar ki? Ya jefa mata tambayar kamar za ta sa mishi kuka. Ta ce, ya Shazim, ni dai bana so, lafiya ta kalau, please my Aira, ki bari a tabbatar min da lafiyar ki. Gani nake kamar baki da lafiya, duk kin fi kin rame, ga rigima da kike damuna da ita. Turo baki ta gaba, na fa daina tun a Abuja, kuma ma ai laifinka ne, kai ne ka je kana wani kula Fina har da wani ɗaukar ta bayan ka san tana da aure, tana buƙatar taimako, shi yasa na ɗauke ta. Amma ke abin da kika yi min kin kyauta, gaba ɗaya kika canja min mai makon ki tsaya ki duba uzurina. Ai ka rama yaushe? Ya jefa mata tambayar da alama bai ma san me take nufi ba. Oke, har ka manta, ai da ka illata ni da baka manta ba. Babu uzuri, ina so na yi maka bayani amma ka yanke min hukunci. Babe, raina ne a ɓaci lokacin har ban san na ture ki ba, kuma ai laifinki ne, kin san dole na ji ba daɗi idan na ganki kina waya da shi, musamman kwana biyu da kika fita harkata. Amma duk da haka sai ka tsaya ka ji wayar me muke, amma ka yanke hukunci ba tare da bincike ba. Shikenan na ji, I'm sorry, ba zan sake ba. Wayar me kuke? Ba zan faɗa maka ba, ta faɗa kamar wata yarinya tana turo baki. Saboda me ba za ki faɗa min ba? Ba yanzu ba, sai mun koma gida. Shikenan, yanzu dai ki yi min alfarmar zaki bari a duba min ke. Sai dai kai ka duba ni, ta faɗa kamar ƙaramar yarinya. Ta ya zan duba ki ina a kwance? Idan ka sake samun sauƙi sai ka duba ni, please Aira. Idan ma allura kike tsoro ba ita za a yi miki ba, ni dai kai nake so ka duba ni ba wata ba. Shikenan na ji, amma ki sani ni har da allura zan yi miki. Naji ba komai. Yadda kai kawai ta ya san duk yadda zai yi da ita ba za ta amince a duba ta ba, ƙyale ta kawai yayi. Knocking ɗin ƙofar ɗakin aka yau da sauri Aira ta tashi zaune tana wani ɓata fuska. Waye kuma yaya? Maybe su Ammi ne suka dawo, sai da yamma suka ce za su dawo, ina tunanin dai wani ne, amma waye zai tsaya knocking? Ni ma shine ban sani ba, Aira ta faɗa tana tashi ta nufi ƙofar. Bude ƙofar ta, idanunta ne suka sauka akan Awwal da ke tsaye. Da sauri ta bashi hanya tana gaishe da shi. Murmushi ya sakar mata yayin da yake amsa mata gaisuwar. Cikin ɗakin ya nufa. A bakin gadon Shazim ya zauna, sofa Aira ta nufa ta zauna. Ya Awwal, na yi fushi sai yau za ka zo duba ni, Shazim ya faɗa. Sorry Shazim, aiki ne ya riƙe ni, amma kana raina. Ya ƙarfin jiki? Alhamdulillah, yau ma muke shirin koma gida. Okay, Allah ya ƙara sauƙi. Amin ya Allah. Kallon Aira Awwal yayi yana tambayar ya mai jiki, da alhamdulillah ta amsa mishi. Masha Allah ya faɗa, bai wani jima sosai ba ya tafi yana ci ma Shazim ɗin sai ya zo gida duba shi. Bayan fitar shi Majid ya shigo, nan yake sanar da shi abin da Awwal ɗin ya ce. Sosai Shazim ya nuna rashin jin daɗin hukuncin da Awwal ya yanke, shi dai tafiyar shi gida zai yi, a duk inda yake Allah ne mai karewa. Haka ne Shazim, ya san dole ka nuna taurin kai, shi yasa bai faɗa maka ba da bakin shi ba, ya ba da umarni a faɗa maka. Kwana ɗaya duka nawa ne? Gobe ne fa kawai, ba wani lokaci mai tsayi ba. Gaskiya ya Awwal, ban ji daɗin hukuncin shi ba, na gaji da zaman nan, ina so na ɗan miƙe ƙafata. Lafiya lau anan zaka iya miƙe ƙafa, ba dole sai a gida ba. Ni bana so, gida kawai nake buƙatar komawa. Tunda Majid ya shigo suke magana, Aira ta baza kunne tana sauraron su. Kai haƙuri, goban kamar yanzu ce. Shiru kawai Shazim ɗin yayi ba tare da ya Ya ce mishi ƙala ba. Sake duba shi Majid yayi kafin ya fice cike da zolaya yake ce ma Aira, "Madam, ki samu ki sake lallashin shi, na ga rigima yake ji." Tsaki Shazim ɗin ya ja yana kallon gefe guda. Murmushi Aira ta saki tana karasowa inda yake zama, ta zauna gefen gadon kusa da shi. Ficewa Majid ɗin yayi, "Ya Shazim, ka yi haƙuri mana, goban kamar fa yanzu ne." Harara ya watsa mata, murmushi ta saki, "Ashe dai ba ni kaɗai ke rigima ba, har da kai. Kin raina ni ko?" Girgiza mishi kai ta yi alamar a'a. Yanzu na sa
a duba min ke ɗin tunda sai gobe za mu tafi gida. A'a, ta faɗa kamar za ta mishi kuka. Wai me yasa baki son a duba ki ne? Na fa ce miki ba allura za a yi miki ba, ni dai na fi so ka duba ni da kanka. Kallon ta kawai ya rasa meye dalilin ta na kin bari a duba lafiyar ta. Wayar shi da ke saman tebul ce ta fara ringing. Tun jiya ya sa a kunna mishi ita saboda mutane da ke kira suna mishi a jiki. Tashi Aira ta yi ta ɗauko wayar, miƙa mishi ta yi. Picking call ɗin yayi bayan ya duba mai kiran nashi, Majid ne. Kiran me kai min kuma? Bana iya jin mai Majid ɗin yake faɗa. To na ji, ina sauraron ka. Dan shiru yayi yana sauraron mai Majid ɗin yake faɗa. Wai da gaske? Ya faɗa yana ɗan satar kallon Aira. Murmushi ta sakar mishi, sai ka ce ta ji abin da Majid ɗin ya faɗa mishi. I'm very happy to hear this. Thank you so much, Majid. Amma please, me yasa baka sanar da ni ba tun da na farka sai yanzu? Duk na bi na damu, sai fama nake da ita tana ja min class. Ya faɗa yana dalla ma Aira harara. Miki miki ta yi mishi da ido kamar za ta sa mishi kuka. Yanzu nake so, please ka ba ko wani ne ya kawo min nan. Eager to see it. Zuba mishi ido Aira ta yi, kwata-kwata bata fahimtar abin da suke tattaunawa. Okay, zan so hakan tunda bata sani ba, amma please ko ta waya ne ka tura min, na matsi na gani. Taɓe baki Aira ce, "Okay, I'm waiting," ya faɗa yana rejecting call ɗin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Allah abun godiya. I'm very very happy. Allah na gode maka da wannan ni'ima da ka yi min ba tare da wayo na ko dabara ta ba. Alhamdulillah. Sosai ya shiga jera ma Allah godiya. Yau da yana iyawa da har sujudu shukur sai yayi. Bin shi da ido Aira ta shiga yi kamar wata sakarya, ganin irin kallon da take mishi ne yasa shi tsuke fuska. Lafiya kika kafe da wannan tantabarin idanuwan naki? Ko na ci ban biya bane? Dole na kalle ka, na ji ka dage sai godiya kake, wani abin alkhairi ne ya samu? Dama sai wani abu ya faru bawa zai gode ma ubangijin shi? A'a, ba haka nake nufi ba. Na ga waya kuka gama da Majid, da alama wani abu ya faru, kuma har gulma ta na ji kuna yi. Ta faɗa tana tsuke mishi fuska. Murmushi ya sakar mata yana faɗin, sirri ne yarinya, ba za ki ji ba. Taɓe baki tai tana faɗin, idan ta yi wari ai mun ji. Ta faɗa tana kyaf da ido. Ba za ma ta yi ba yarinya, ya faɗa yana jan karan hancinta. Za mu gani ai. Babu abin da za ku gani. Kallon shi kawai ta yi ba tare da ta sake cewa komai ba. Karfe 11 saura suka iso Lagos. A motoci suka zo saboda jami'ai, duk da a motar ma sai da suka biyu ta barauniyar hanya. Direct guest house ɗin daɗin Muhsin suka nufa. Security guard ne ta ko ina a gidan. A falon gidan suka yada zango. Daɗi sai mita yake dan me za su fara zuwa nan maimakon direct su nufi Abnur, dan yau yayi alkawarin sai ya ga bayan Shazim da Papa ko da zai rasa nashi ran shi ma. Matawalle ne ya fara magana, gaba ɗaya suka mai da hankalinsu akan shi. Kwantar da hankalinka, mu bi komai a sannu, ba na son mu yi gaggawa a zo a samu matsala. Kuskure kaɗan idan muka yi za mu faɗa hannun hukuma ne, amma idan muka bi komai a sannu sai abin ya tafi yadda muke so, kuma ba dole sai mun je da kanmu ba. Su Bullet kaɗai sun isa su gama mana da su. Ba na jin zan iya bari wani ya yi aikin nan, da kaina nake son gamawa da su, hakan zai fi kwantar min da hankali. Ina da ka bi maganar Matawalle, a ko ina jami'ai ne ke neman mu, za su iya kawo mana farmaki. Ka bari su Bullet su yi aikin nan, dare na yi mu keta hazo. Wallahi a nan ma da nake a tsorace nake, ga kayan Black Devil da dila ya salwantar. Wallahi duk bugu ɗaya na zuciyata da tsoron hukuncin da za su ɗauka a kanmu take bugawa, ko da minus suka bar mu akwai matsala. Shaf sun manta da batun wannan kaya sai da daɗin Muhsin ya yi magana. Hankalinsu ne ya matuƙar tashi. Shaf na mantawa da wannan batun, ni ban ma san yadda za mu yi da su ba, Matawalle ya faɗa. Ni fa ba su kaɗai ba, hatta shi kanshi dila tsoron shi nake saboda shu'umin mutum ne shi. Gaba ɗaya babu wanda hankalin shi bai tashi a cikin su ba. Nema ma kansu mafita suka shiga yi. Duk shawarar da suka kawo sai su ga ba mai ɓullewa ba ce. Daga ƙarshe dai daɗi cewa yayi su bari idan sun gama da abin da ke gaban su sai su nemi mafita. Kiran su Bullet Matawalle yayi, ya sake jaddada musu aikin da za su yi musu, ya kuma gargaɗe su akan kar a samu matsala, don muddin suka bari aka samu matsala to su kuka da kansu. Alƙawari suka yi mishi da ba za a taɓa samun matsala ba. Jinjina kai yayi kafin yayi rejectin kiran. Karfe 3 na yamma Awwal ya zo Abnur shi da yaran shi guda biyu. Jikin Shazim din ya sake dubawa, yana a nan tare da su Fafa. Ammi ta kira waya akan tana son su zo tunda an fasa sallamar Shazim ɗin. Hana su su fito Awwal yayi, ya ce su bari sai zuwa anjima ko da daddare sai su zo, amma yanzu su dan jinkinta zuwa. Tambayar saboda me ta yi, dan bata ga dalilin da zai sa Awwal ya ce ta bari sai anjima. Me ya faru? Bai ɓoye mata komai ba dangane da zargin zuwan daɗi da suke. Hankalin mami yayi matuƙar tashi sosai. Kwantar mata da hankali Awwal ya shiga yi, insha Allah babu abin da zai faru. Papa ma kwantar masa da hankali yayi.
Yayi har suka samu hankalinta ya kwanta. Sallama suka yi da Awwal ɗin. Ƙarfe 5:50 a zaune suke cikin motar su, gaba ɗaya a rufe take da tinted. Maza ne har guda uku, ɗaya ke driving seat zaune yayin da biyu ke a back seat zaune. Abin nan ya fara ɗaure min kai, ta ya za a ce har yanzu ba su fito ba? Kar fa mu saki baki a nan, sun daɗe da barin wurin ba mu sani ba. Ni ma abin da nake shirin faɗa kenan, kar a ce shigo shigo ramin da ba zurfi suka yi mana. Wanda ke zaune a driver seat ne ya ce, bana tunanin haka, mu ɗan ƙara jira. Ni dai kawai zan tuntuɓi sauran 'yan uwanmu na jiya ta wajen su. Dan ni fa tsoro ma ya fara kama ni. Tsoro sai ka ce ba namiji ba. Tsoro gaskiya ne, dan ban manta wahalar da na sha a hannun jami'ai ba lokacin da muka yi kidnapping waɗannan 'yan matan. Ni ba da sata ba, amma ni da shan wahala. Kuma abin takaici, su Matawalle suka zuba mana ido har sai da muka jikkata, kuma ba wai dan ba za su iya amsar mu ba tun a ranar. Gahi wallahi ni ma da takaicin abin nake kwana, shi yasa daga wannan aikin na gama musu aiki, sai dai su nemi wani. Idan wahala ce sun iya jan mutum a jiki, amma idan daɗi ya zo mantawa ma suke da mutum. Shi yasa na yanke shawarar gara ma na tuba na koma ga Allah, dan ban ga wani amfani da wannan sana'ar take tsinana mana ba. Suna can sun killace 'ya'yansu, amma mu ba su damu da tamu rayuwar ba. Wallahi ka faɗi gaskiya, ni ma tuntuni na daɗe da wannan tunanin. Ka duba fa ka ga yaron Big Boss, kowanne shaye-shayen da yake ba fa da son ran shi yake ba, amma mu da kansu suka ba mu kayan da za mu fita daga hayyacinmu. Wallahi alhakinmu ne ya kama yaran su, don gaba ɗaya 'ya'yansu ba na arziki a ciki. Tattaunawa suka shiga yi akan rashin kyautawar da iyayen gidan nasu suke musu, har sun manta da abin da ya kawo su. Wanda ke zaune a driver seat din yana jin su amma bai sa musu baki ba. Da alama firar tasu ba ta yi mishi ba. Dariya suka kwashe da ita suna tsokana driver seat din da matsoraci, wai shi yasa yayi shiru bai ce komai ba. Murmushi kawai yayi yana faɗin, ya ji din su ma ai ma tsorata ne tunda ba su iya faɗa a gaban su sai a bayan idon su. Malam, kai ma ka san wannan zancen ne, wallahi ko a gaban su za mu iya, ai gaskiya ce, ƙaryar banza ce kawai, ya faɗa. Knocking ɗin ƙofar motar aka yi, da sauri ya sauke gilas ɗin yana duban mutumin da ke tsaye. Malam, lafiya? Lafiya lau, me kuke a bakin titi zaune? Kamar ya wannan wace irin tambaya ce? Ina ruwanka da inda za mu tsaya tun da nan ɗin ba gidanka ba ne? Oke, haka kace? Ƙwarai kuwa, ya bashi amsa a gyadarance. Murmushin gefen baki mutumin ya saki kafin ya tsuke fuska yana clapping hand ɗin shi sau biyu. Dariya suka kwashe da ita cike da shakiyanci suke faɗi, kake wani tafa hannu, hukumar da ke kula da zirga-zirgar mutane zaka kira, suka faɗa suna sake kashewa da wata irin dariya. Shi ma dariya ya kwashe da ita. Ba su ankara ba sai da suka ga jami'ai sun yi ma motar zobe. Nan fa ido ya fara raina fata, tsoro ne ya mamaye zukatansu. Yallaɓai, lafiya kuka zagaye mu? Laifin me muka aikata? Cike da tsoro direba ya furta, open the door. Yallaɓai, ba zan buɗe ba dan ban san laifin da muka yi muku ba. Bindigar da ke a rataye saman kafaɗar shi ya ciro, a takin motar yayi, zaka buɗe ko sai na fasa kanku? Hankalinsu ne ya yi ƙololuwar tashi. A hankali suka shiga fitowa hannuwansa a sama, zubewa suka yi saman gwiwoyinsu, zuciyarsu sai dukan uku uku take. Wayar jami'an ce ta fara ringing. Fito da wayar yayi daga aljihun rigar shi, picking call din yayi, nutsawa yayi yana sauraron abin da na cikin wayar yake faɗa. Bana iya jin me yake cikin wayar yake faɗa. Na cikin wayar bai bashi damar da zai furta ko kalma ɗaya ba har ya gama faɗar abin da zai faɗa ya rejecting kira. Yallaɓai ya ce mu tafi ofis da su, sauran na hannunsu. Hankalinsu ne yayi mummunan tashi jin an ce a tafi ofis da su, kamar za su fashe da kuka suka fara tambayar wai su me suka yi ne da za a ce a tafi ofis da su. Alama jami'an suka yi musu da ko su yi shiru ko su fasa kansu da bindiga. Dan dole suka ja bakinsu suka yi shiru. Suna ji suna gani suka tasa ƙeyarsu zuwa inda suka ajiye motarsu. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Dr. Shazin.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood